بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Litinin wanda ya dace da 26 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1425 bayan hijira ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 8 ga watan 11 shekara ta 2004 miladiya. A yammacin jiya idan ba a manta ba mun tsaya ne ƙarshen aya ta 113, walitasgha ilaihi afidatul ladina la yu'minuna bil akhirah waliyardahu waliyaqtarifu ma hum muqtarifun. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 114. Mai Allah ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفغير الله أبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك بالحق ولا تكونن من الممترين. وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم.
Afa ghayra Allah abtagi hakaman, shin wani Allah zan nema a matsayin hakaman mai yin hukunci a tsakanin ni da ku? Zan nemi doka ne a wurin wani wanda ba Allah ba? Zan nemi tsarin ibada, tsarin shari'a, tsarin tattalin arziki, tsarin zamantakewar jama'a a wajen wani wanda ba Allah ba? Ya halatta in yi haka? Wa huwa allazi anzala ilaykum alkitaba mufassala, alhali Ubangiji shine ya saukar muku da littafi a fayyace, filla filla, daki daki. Yayi bayanin abin da ake kira wato al-aqaid, ka'idoji na aqida, yadda ya kamata dan adam ya kudurce a cikin zuciyarsa imani game da Allah, game da mala'iku, game da manzanni, game da littattafai, ranar tashin kiyama, kaddara, wuta, aljanna, siradi, hisabi. Duk Qur'ani ya ƙunshi wannan. Sannan ya ƙunshi abin da ake kira ibadat, sallah, azumi, zakka, aikin haji, zikiri, hailala, salatin annabi da sauransu. Sannan ya ƙunshi abin da ake kira almu'amalat, kamar saye da sayarwa, kamar auratayya, kamar cinikayya, aure, saki da sauran ka'idoji na zamantakewa da ke tsakanin jama'a. Sannan ya ƙunshi abin da ake kira wato al'adab islamiyya as-samiya, ladubba na zaman tare, ka zama mai haƙuri, ka zanto mai juriya, ka zanto jarumi, kar ka zanto mara haƙuri, kar ka zanto rago, kar ka zanto marowaci, ka zama mai kyauta. Dukan waɗannan Alƙur'ani ya kunsa.
Na'am.
Ubangijin da ya saukar da littafi wanda ya ƙunshi waɗannan ababai filla filla, shikenan sai in ƙyale shi, sai in je in nemi wani dokoki daban ba nashi ba, in bauta wani daban ba nashi ba. A fa ghairallahi abtagi hakaman, lafazin alhakam daidai yake da alhakim ta fuskar ma'ana. Bambancin da ke tsakaninsu shine idan an ce alhakim sai zanto hazihi sifatun jariyatun alal fi'li, sifa ce da take gudana akan aiki, ma'ana mai hukunci ta iya yiwa mai hukunci da adalci, ta iya yiwa mai hukunci da zalunci, kowanne ana kiransa alhakim. Sai in yayi hukuncin ne za mu gani dan ya zama na adalci ko ya zama na zalunci. Amma idan ce alhakamu, to wanda baya hukunci sai da gaskiya, baya hukunci sai da adalci.
Na'am.
Afa ghayrallahi abtagi hakaman, akwai wani wanda ba Allah ba da zai zama mai hukunci cike da adalci? Babu. Wa huwa alladhi anzala ilaykum alkitaba mufassala, shi ko Allah shine wanda ya saukar muku da littafi a fayyace filla filla, daki daki. Wallazina atainahum alkitab, waɗanda muka ba su littafi kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya'lamuna annahu munazzalun min rabbika bil haqq, suna da cikakkiyar masaniya cewa shi alqur'ani saukakke ne daga wajen Ubangijinka da gaskiya, domin a Taura ta ba da bishara da zuwansa, Haka Linjila ta ba da bushara da zuwansa. Sun fi kowa sanin cewa Alqur'ani gaske ne, sai dai ba za su yadda su yi imani da shi ba, ba kuma za su ba da ƙofa mabiyansu su yi imani da shi ba, don suna ganin yin hakan zai sa su rasa waɗansu bukatu nasu na duniyarsu, girma da suke samu, matsayi da suke samu. Don haka fala takunanna minal mumtarin, kada ka kasance cikin masu yin shakka dangane da abin da aka saukar maka na wahayi. Ubangiji ta'ala ya san cewa manzansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba zai shakka ba, amma magana ce da aka bi ta kansa dan a isar da ita zuwa ga ɗaiɗaikun mabiyansa.
Na'am.
Kar ka zama mai shakka, kar in zama mai shakka, kada ku zanto masu shakka cikin abin da aka saukarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko da wani ya ƙoƙarin ya kawo mana rudin ƙwaƙwalwa, ya yi suka da zargi game da dokokin Allah, kada wannan sukar ta yi tasiri wajen sa mu shakka game da abin da aka saukarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ce wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. A wata qira'a wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. Kalmomin Ubangijinka sun cika sidqan ta fuskar gaskiya, wa adalan da kuma ta fuskar adalci.
Na'am.
Malamai waɗansu sun fassara kalimatu rabbik ko kalimatu rabbik cewa su ne mawa'idu, wato dangin alkawali da Ubangiji ta'ala yayi, alkawali ne na gaske, alkawali ne wanda baya sabawa, Allah baya saba alkawali. Waɗansu suka ce hatta wa'ad, wato alkawali na ban tsoro da Ubangiji ta'ala yayi cikin Alkur'ani cewa wanda yayi laifi kaza akwai horo iri kaza da ukuba iri kaza, gaske ne, Allah na iya zartarwa, abin ba zai gagare shi ba.
Na'am.
Waɗansu malamai sun ɗauki kalimatu rabbika a nan gurin cewa su ne ahkamuhu wahyuhu allazi anzalahu ala nabiyhi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wato hukunce hukunce, dokoki na yi kaza ka bar kaza, su ne kalimatu rabbika. To waɗannan dokokin, wannan wahayi da aka saukarwa manzon Allah, lalle a cike yake ta fuska biyu, ta fuskar gaskiya da ta fuskar adalci. Shine wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla, sidqan ta fuskar gaskiya da adlan ta fuskar adalci. Saboda me? Alqur'ani gaba ɗayansa zaka iya kasa shi manya-manyan kaso guda biyu. Kashi na farko al-akhbar, labarai.
Na'am.
Kashi na biyu al-ahkam, hukunce-hukunce ko dokoki. To duk labari ko dai zanto ƙarya ko ya zanto gaskiya, ba ya da wata sifa da ta wuce wannan a duniya.
Na'am.
Ko ya zanto rabi ƙarya rabi gaskiya, ina fata an fahimta. Amma labarin Allah gaba ɗayansa na gaskiya ne. Da kaji an ba da labarin Adawa da Samudawa, ba wai abu ne da irin marubuta ko 'yan wasan kwaikwayo suke tsayawa su rubuta su ƙago labari su sa ka kuka ko su sa ka dariya ko tausayi ba, bayan abin bai faru ba. A'a, Alƙur'ani duk abin da kaji an ba da labari na mutanen da suka wuce a baya, lalle ya faru a tarihi.
Na'am.
Abin da kuma duk kaji an ce zai faru nan gaba a gobe kiyama, to lalle zai faru ɗan bisa ga tabbas. Ina fata an fahimta.
Na'am.
Ba magana ce ta azana abu ko a tsara shi ko a kago shi ba tare da ya faru ba. Ya faru kuma an kawo maka shi dan ka ɗauki wa'azi a ciki. Laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab ma kana hadithan yuftara matan liqaumin yu'minun. Wato kissoshi da Alqur'ani ya kunsa a cikin sa akwai wa'azi, akwai izina, akwai fayyacewa, akwai wayar da kai. To kaga labarai kenan. To sai hukunci, kashi na biyu su ne hukunce hukunci. Allah ya hukunta ɗa ya yi biyayya ga mahaifinsa. Allah ya hukunta uba ya ji tausayin ɗansa, ya tsare masa haƙƙinsa, tun daga zana masa suna da yanka masa rago har ya zuwa ɗaukar nauyin karatunsa, karatu na addini, karatu na rayuwa, tarbiyya, yadda mutum zai zama mutum. Tun yana yaro a koya mishi zama mutum, dan idan ya zama mutum ɗin, abin da ke samun mutane ya same shi ba zai bashi mamaki ba.
Na'am.
Amma idan ba a koya masa yadda zai zama mutum ba, sai da ya zama mutum, abin da mutane ke cin karo da shi sai ya gigita shi, sai ya firgita shi, sai ya razana shi. Ina fata an fahimta.
Na'am.
To kaga wannan Allah ya zartar da wannan. Uba ya kula da ɗansa, ya yi masa tarbiyya, ɗa ya yi ɗa'a ga mahaifinsa, shugaba ya yi adalci ga waɗanda yake wa shugabanci, waɗanda ake shugabanta su yi ɗa'a ga shugabanninsu. Wannan hukunce hukunce ne. Allah ya hukunta salloli guda biyar fi kulli yawmin wa laila. Allah ya hukunta ya zartas azumin watan Ramadan, ya hukunta ya zartas aikin haji, zakka da sauran al'amura. Waɗannan dukkan su ahkam ne.
Na'am.
To dukkan hukunci kuma ɗaya daga cikin biyu ne, ko dai ya zanto hukunci ne na adalci, ko ya zanto hukunci ne na me? Na zalunci. Idan hukunci ya zanto daidai, to ya zama adalci kenan.
Idan hukunci ya zama ba daidai ba, ya zama ba adalci ba kenan, ya zama zalunci. To tunda wahayin Allah ya ƙunshi waɗannan ababai ne guda biyu, abu na farko labarai, abu na biyu kuma hukunci, to sai yasa sai Allah ya siffanta shi da waɗannan siffofi guda biyu: wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. Kalmomin Ubangijinka sun cika ta fuskar gaskiya da kuma adalci. A nan gurin gaskiya a ɓangaren mai labarai, a adalci a ɓangaren mai hukunci hukunci.
Na'am.
Ina jin ma'anar ayata fito. La mubaddila li kalimati, ba wanda ya isa ya musanya zancen Allah, ma'ana ba wanda ya isa ya musanya hukuncin Allah. To a nan me wannan aya take nufi? La mubaddila li kalimatihi. A dirin jumlar ta larabci za mu ga cewa labari ne, amma ma'anarsa insha'i.
Na'am.
Bai da an ce ba musanya, ba wanda zai musanya labarin Allah, ba wanda zai musanya zancen Allah, ba wanda zai musanya hukuncin Allah. A ganin ido a cikin rayuwar mutane, talakawa ko masu mulki, shugabanni ko ɗaiɗaikun jama'a, maza ko mata, ana musanya dokokin ko ba a musanyawa? Amma Allah ya ce la mubaddila.
To.
La mubaddila li kalimati, ba wanda zai musanya zancen Allah. To shi yasa suka ce a nan gurin abin da ake nufi la tubaddilu kalimati.
Na'am.
Kada ku yadda ku musanya zancensa. Labarin da ya kawo kar ku jirkita shi, hukunce hukuncen da ya kawo kar ku musanya su, ku ce za ku maye gurbinsu da waɗansu daban. Ɗaukan labarin, ɗaukan wannan jimla a matsayin cewa magana ce Allah yake da mu cewa la tubaddilu kalimati, to shine yafi dacewa sama da ka ɗauka cewa labari ne.
Kwarai.
Dai idan labari ne ya zanto Allah ya ce ba a musanya zancensa, sai wani ya musanya, kaga Allah ya ba da labari kuma bai tabbata ba.
Kwarai.
Amma idan doka ce Allah ya bayar, kar ku musanya zance, sai waɗansu suka musanya, kaga su ne suka yi laifi da suka musanya.
Kwarai.
Ina fata an fahimta. Wato khabarun bi ma'anar insha, akwai irin wannan cikin Alqur'ani: wa man dakhalahu kana amina, walillahi 'ala an-nasi hijjul baiti, yani wa man dakhalahu fa alaikum an tu'minuhu. Duk wanda ya shiga hurumin Makka lalle ku amintar da shi. Ba ta aka duk wanda ya shiga ya zama amintacce ba. A kana ɗakin Ka'aba kana dawafi, wani zai maka sade.
Kwarai.
To amma abin da Allah ke nufi, ya ku musulmi, duk wanda ya shiga wajen ko amintar da shi.
Na'am.
To kaga a nan dokar Allah tana nan a matsayinta na duk wanda ya shiga wajen a amintar da shi. Sai wani ya karya dokar, to wannan da ya karya doka shi ya sako, amma dokar ta Allah tana nan a matsayinta ta doka ta adalci. Ina fata an fahimta.
Na'am.
La mubaddila li kalimatihi wa huwa as-sami'ul alim. Ubangiji ta'ala shine as-sami' mai ji, jin da baya da iyaka, sannan al-alim mai ilimi wanda yake ilimin sa ke da yalwa, babu abin da yake jahilta.
وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله، إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون. إن ربك هو أعلم من يضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Ubangiji ce wa in tuti akthara man fil ard, idan zaka yi da'a ko biyayya ga mafiya yawan waɗanda ke ban ƙasa, yudilluka an sabilillah, za su kautar da kai daga tafarkin Allah. In dai kace kai kullum abin da kake awo da shi dan ka bi mutane ko ka ki bin su shine wa yafi yawa ka bi shi, suwa ne da yan kaɗan dan ka bijire musu. In dai taron yoyo za ka bi, to za su kautar da kai daga tafarkin Ubangiji.
Na'am.
Ina fata an fahimta. Wato a nan gurin ana gane gaskiya ne ta hanyar dalilai na shari'a wanda suka dace da wahayi da Allah ya saukar, kuma suka dace da lafiyayyen hankali na ɗan adam. To wannan ita ce gaskiya, ko da wanda yake binta a gari ya zama shi kadai ko sun zama su biyu. Ina fata an fahimta.
Na'am.
Amma ka ce abin da zan yi in gane gaskiya, inda duk na tashi na ga mutanen da suka fi yawa to su ne suke kan gaskiya. To abin da wannan ke nunawa, za ka wayi gari baka da addini.
To.
Eh, idan ka je Makka suwa suka fi yawa? Musulmi. Idan ka je America suwa suka fi yawa? Arna. To kaga ya zaka kenan.
Na'am.
A ko ɗauki abin billa billa, idan ka je Makka musulmi sun fi yawa, idan ka je America da Ingila da Belgium da ina ne, Kirista sun fi yawa. Idan ka je Japan yan addinin Buda sun fi yawa. Idan ka je China yan addinin Buda sun fi yawa. Idan ka je India yan addinin Sikh sun fi yawa. To duk inda ka je sai ka ce kai kana tare da masu yawa, kaga baka da aqida, baka da addini.
Kwarai.
Da haka ba abin taron masu yawa.
Kawai don yawansu. Akan kalli dalili na shari'a, kuma dalilai da suka dace da hankali. Dan da yawa daga cikin Hausawa sukan yi magana su ce shari'a saɓanin hankali, wannan kuskure ne.
Na'am.
Shari'a ba ta cin karo da hankali.
Kwarai.
In kaga shari'a ta ci karo da hankali, hankalin ne bai nuna ba, matakin tunanin mai hankalin ne yake ƙasa.
Kwarai.
Amma idan ya ɗaukaku ya yi sama, zai samu sun dace shi da shari'a. Ina fata an fahimta. Da ɗai shari'a ba ta taɓa cin karo da hankali ba. A me yasa Allah zai ce ya saukar dan ku hankalta? In ta ci karo da hankali da sai ce haka. Karanta mana farkon suratu Yusuf. Alif lam ra tilka ayatul kitabul mubin inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Kin nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi bima awhayna ilayka hadha alquran wa in kunta min qablihi lamin alghafilin.
Na'am.
Cikin wasayil ashar, wasiyoyi da ake yi da Allah ya yi guda 10 wanda aka biya al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wasiyoyi guda 10 cikin ayoyi uku. Aya ta farko an take ta cewa zalikum masakum bihi la'allakum ta'qilun. Aya ta biyu la'allakum tadhakkarun. Aya ta uku la'allakum tattaqun. Da hankaltar abu da tunani akan shi da kuma wato abin nan takawa, dukkan su ababai ne na zuci.
Na'am.
Kaga a ciki akwai hankali. To sai ka ce shari'a ta ci karo da hankali? Babu inda shari'a ta ci karo da hankali.
Kwarai.
Duk inda kaga shari'a ta ci karo da hankali, to hankalin mai hankalin ne ya zama ƙasa da yawa. Amma idan ya ɗaukaku ya zama yadda ya kamata ɗan adam ya zama daidaitacce, to zai samu shari'a ba ta cin karo da hankalinsa cikin duk lissafin da ta yi, cikin duk kasan da ta yi, cikin duk rabon da shari'a ta yi.
Na'am.
Ina son mu yaƙi wannan tunanin ko kuma wannan maganar cewa shari'a saɓanin hankali, wannan ba daidai ba ne ba. Wa in tuti aktsara man fil ardi, in za ka yi biyayya akan mafiya yawan waɗanda ke ban ƙasa, yudilluka an sabilillah, za su kautar da kai daga tafarkin Ubangiji. In yattabi'una illa dhann, in yattabi'una, babu abin da suke bi fa illa dhann, face zace zace. Wato galibin mutane sukan tafi ne akan zato, ba bisa ga yaƙini ba, ba bisa ga tabbas ba. Wa inhum illa yakhrusun, kuma ba abin da suke ciki face kawai yakhrusuna, suna shaci faɗi, abin da baka da tabbas akan sa ka faɗa. To kaga duk mutumin da baya dalili akan shari'a ko yawanci haka ne. Duk mutumin da baya da dalili akan abin da yake kai shaci faɗi ne. Ko dai ya ce mun gada a wajen iyaye da kakanni, ko ya ce shekara 50 ana abu kaza, dan me zaka zo ka ce mana ba daidai ba ne ba, ko ya ce kaza. Kaga wannan menene? Shaci faɗi. Shaci faɗi ne kawai, zato ne, baya da tabbas akai. Amma wanda yake da tabbas akai, da an ce me yasa kake kaza, zai kawo aya ta Alqur'ani, ya kawo hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko cikin Bukhari ko cikin Muslim, ya faɗa abubuwa yadda suke. Ina fata an fahimta.
Na'am.
Inna rabbaka huwa a'lamu man yadhillu an sabili, Ubangijinka shine mafi sanin wanda suke kaucewa ta farkinsa. Wa huwa a'lamu bil muhtadin, kuma shine mafi sanin su wane ne shiriyu kimtsatsu. Da haka yake yin bayanin shiriya din da kansa dan ya wayar da ku ku gane, kuma ya bayanin hanyoyin bata da kansa dan ku gane, kamar yadda muka karanta a baya, wa kadhalika nufassilu al-ayati wa litastabina sabilul mujrimin. Wato muna bayyana ayoyi domin hanya ta mabarnata ta fito fili a gane ta kar a bita. Sannan a waje ɗaya kuma hanya ta mutanen kirki ita ma ta fito fili a gane ta ita kuma dan a bita.
Na'am.
Allah shi ya san shirya, don haka sai ke yin bayanin shirya da kansa. Ba yadda za a ku samu shirya sai ta hanyar wahayin da Allah ya saukar, sai ta hanyar Alkur'ani, sai ta hanyar ingantaccen hadisi, amma ba ta hanyar mun gada, a mun tashi mun ga ana yi a yau shekara 50, a yau shekara 100. Duk waɗannan zantuka ne waɗanda ba su da tasiri idan ana magana da mizani na ilimi ko ana magana da mizani na hankali. Don haka dai alhaqqu la yu'rafu bi kasratil fa'ilin wa innama yu'rafu alhaqqu bi adillatin shar'iyya. Ana gane gaskiya ne ta hanyar dalilan shari'a, ba ta hanyar yawan waɗanda suke aikata kaza ba. Allah ce wa ma aksarun nasi wala harasta bi mu'minin. Da yawan mutane ba masu imani ba ne ba, da yawan mutane ba masu kaza ba ne, da yawan haka Allah yake faɗa. Walakin aksarahum yajhalun. Tun jiya mun karanta da yawan mutane suna aiki ne da jahilci. Da haka ba a awan abu da suwa suka fi yawa a gari, suwa suka fi yawa. A idan an ci sa'a suna da yawa suna da dalili shikenan, amma suna da dalili ba su da yawa sai a bi su. A suna da yawa ba su da dalili, kaga ba za a bi su ba. Ba su da yawa ba su da dalili, ai mun babu aula kuma wannan karma a bi su. Waye zai bi su kuma ba su da yawa ba su da dalili?
Na'am.
Sai Allah ce
فكلوا مما ذكر اسم الله عليه إن كنتم بآياته مؤمنين. وما لكم ألا تأكلوا مما اسم الله عليه وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطررتم إليه وإن كثيرا ليضلون بأهوائهم بغير علم إن ربك هو أعلم بالمعتدين. وذروا ظاهر الإثم وباطنه إن الذين يكسبون الإثم سيجزون بما كانوا يقترفون.
Ubangiji ce fakulu mimma zukira smullahi alaihi, ku ci daga abin da aka ambaci sunan Allah a kansa. In kuntum bi ayatihi mu'minin, in har kun kasance kun yi imani da ayoyinsa. Wa malakum alla ta'kulu mimma zukira smullahi alaihi, me ya same ku, menene tattare da ku, alla ta'kulu mimma zukira smullahi alaihi, da ba za ku ci abin da aka ambaci sunan Allah a kansa ba. Wa qad fassala lakum ma harrama alaikum, alhali Ubangiji ta'ala ya riga ya bayyana muku abin da ya riga ya haramta muku, illa matturirtum ilai, sai fa abin da tilasta kai ku gare shi.
Na'am.
Allah ya riga ya bayanin menene haramun akan ku wanda ba za ku ci ba. Abin da ya shiru ya zama halal kenan. To kuma shi kansa haramun din da aka ce kar ku ci, idan kun samu kanku a cikin larura, to wannan ana muku izini ko a iya ci. Shine ma'anar wa malakum Allah ta'kulu mimma zikra smullahi alai, me ya same ku ba za ku ci abin da aka riga aka ambaci sunan Allah a kansa ba. Wa qad fassala lakum ma harrama alaikum, gashi ko Allah ya riga ya fayyace muku abin da ya riga ya haramta muku, illa matturitum ilaihi, sai fa abin da tilasta kai ku gare shi. Wa inna kathiran, lalle da yawa daga cikin mutane, la yudilluna bi ahwa'ihim bighairi ilm, wato sukan batar da waɗansu bi ahwa'ihim, saboda bin san zuciyoyinsu, bi gairi ilmin, ba tare da ilimi ba. In rabbaka huwa a'lamu bil mu'tadin, lalle Ubangijinka shine mafi sanin su wane ne yan ta'adda, al mu'tadin, masu ƙetare iyaka.
Na'am.
Wannan aya tare da ayoyi da suka biyo bayanta har zuwa wa ina atatumuhum innakum la mushrikun da za a karanta, wato suna dangantaka da juna. Hadisi ya tabbata cikin Sunan Tirmidhi, haka kuma al-Imam Ibn Jarir Tabari ya rawaito shi cikin tafsirinsa daga Abdullahi dan Abbas, Allah shi kare yadda a gare shi. Abdullahi dan Abbas ya ce waɗansu daga cikin mutanen Makka ne suka sami sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayin da aka saukar da ita suratul An'am ko wani ɓangare nata, ko kuma aka karanta wani ɓangare na hukunce hukuncenta kafin su ji sauran, wanda yake bayanin haramcin cin mushe. Sai suka je suka ce al'amuran na da ban mamaki, yanzu mushe da ya mutu a daji wa ya kashe shi? Suka ce Allah. To rago da ka yanka a mayanka ko a abbatuwa, shi kuma wa ya kashe shi?
To.
Suka ce yanzu ku har kun fa Allah tsarki, abin da kuka kashe da kanku sai ku ci, abin da Allah ya kashe muku ku ki ci. Kaga wannan lalle zai haifarwa da mutum rudin ƙwaƙwalwa. Suka ce a sai ko suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce me yasa mushe da Allah ya kashe mana ba ma ci sai wanda mu muka yanka da kanmu?
Na'am.
Sai Ubangiji ta'ala ya ba su ansa da wannan ayoyi, fakulu mimma dhukira smullahi alaihi in kuntum bi ayatihi mu'minin, ku ci daga abin da aka ambaci sunan Allah a kansa inda gaske ne kun yi imani. Ku daina damuwa da abin da ya mutu da kansa wanda ba a ambaci sunan Allah akai ba. Wato bambancin shine an yadda wannan mutuwa ce, wannan ma mutuwa ce, wannan ya zama gawa, wannan ma ya zama gawa. To amma bambancin wannan an ambaci sunan Allah akai, wancan kuma ba ambaci sunan Allah akai ba. Kaga a nan gurin zalati shubha, shubhar da ake ƙoƙarin a kawo ko rudin kwakwalwar, idan musulmi ya fahimci wannan sai ya ga cewa aiko lalle akwai bambanci, abin da aka ambaci sunan Allah a kansa ya sha bamban da abin da kawai aka zare ransa ba tare da an ambaci sunan Allah ba, akwai bambanci.
Na'am.
Ina fata mun fahimta. To shi yasa Allah ya ja hankalin su da wannan, fa kulu mimma zikra smullahi alaihi in kuntum bi ayatihi mu'minin wa ma lakum alla ta'kulu mimma zikra smullahi alaihi wa qad fassala lakum ma harrama alaikum. Bayan ko Allah ya riga ya bayyana muku abin da ya riga ya haramta muku. To a nan cewa Allah ya riga ya bayyana muku abin da ya haramta muku, Waɗansu malaman tafsiri suka ce abinda ake nufi da wannan ita ce ayar hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa lahmul khinzir wa ma uhilla li ghairi llahi bih wal munkhaniqatu wal mawqudatu wal mutaraddiyatu wan natihatu ila akhir al aya, cewa a cikinta ne aka riga aka fayyace abin da yake an haramta mana. To amma waɗansu daga cikin malaman tafsiri suka ce wannan magana ba daidai bace, kuskure ce, domin wannan aya da muke fassarawa yanzu cikin suratul an'am muke. Suratul an'am ko Makkiya ce. Waccan aya ta hurrimat alaikumul maitatu wad damu wa lahmul khinzir wato cikin suratul ma'ida ce. Suratul ma'ida ko madaniya ce. Hasali ma ya tabbata cikin Bukhari, suratul ma'ida yana daga cikin ƙarshe ƙarshen abin da aka saukar na Alqur'ani. Kaga wannan kuma tana daga cikin farko farkon abin da aka saukar na Alqur'ani. To a nan a wannan aya ta Makka, a ce Allah na ba da bayanin wani abu da an riga an yi shi a wata aya ta Madina, bayan ku a tarihance zaman Makka aka fara yi kafin zaman Madina. Abin da zai dace shine a ce ga wani abu na Madina ana ba da bayanin ya faru me a Makka, ana rifarin ɗinka kan wata aya ta Makka ko sura ta Makka, amma ba a cikin surorin Makka a rinka rifarin ɗinka ana mayar da kai surori na Madina ba. Ina fata an fahimta. Dan haka maganar cewa hurrimat alaikumul maitatu wadda wa lahmul khinzir ita ake nufi da faɗin Allah ta'ala wa qad fassala lakum ma harrama alaikum, magana ce mai rauni.
Kwarai.
Da haka wacce ce magana ta daidai? Magana ta daidai ita ce ayar da ake nufi da wannan, ita ce faɗin Allah ta'ala a cikin dai ita wannan suratul an'am: qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna maytatan aw daman masfuhan aw lahma khinzirin fa innahu rijis aw fisqan uhilla li ghayri Allah bih faman itarra ghayra baghin wala adin, har zuwa ƙarshen aya. To kaga a nan gurin Allah na cewa da manzo sallallahu alaihi wasallam, ka faɗa musu la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman, cikin duk abin da aka taɓa yi min wahayi ban ga wani abin da yake an haramta mun ba.
To.
Ala ta'imin yat'amuhu, kan duk wani mai ci da zai ci, illa sani aw fisqan uhilla li ghayri Allah bi, ko kuma abin da aka ambaci sunan wani Allah a kansa, aka ambaci sunan wani ba Allah ba lokacin da za a yanka. To waɗannan su kaɗai ne na sani a matsayin haram. Ina fata an fahimta. To kaga a nan wurin tunda wannan aya ta nuna dangin haram da aka saukarwa manzon Allah a wannan lokacin su ne mushe, sannan kuma jini, sannan kuma naman alade, sannan kuma dukkan dabbar da aka kiraye sunan wani wa Allah ba.
Na'am.
To tunda an riga an nuna wannan ne kaɗai haramun a kansa, ta yaya zai zo yana bin ruɗin kwakwalwar waɗansu da za su faɗa? Ko ta yaya su sahabbai za su damu da ruɗin ƙwaƙwalwa da kafirai za su kawo musu cewa a abin da kuka yanka da hannunku shi ma ku ne kuka kashe shi, saboda haka kisan Allah ya fi tsarki ko kisan ku ya fi tsarki? Inda a ce abin da kuka yanka daga hannunku haramun ne, da sai a sa shi ya zanto na biyar ɗin waɗannan guda hudun: illa an yakuna maitatan aw daman masfuhan aw lahma khinzirin fa innahu rijsun aw fisqan uhilla li ghayri llahi bi, da sai a ce aw ma zabahatum antum bi aydikum kuma. Amma tunda ba sa shi a ciki ba, ashe an riga an yi bayanin waɗannan ne kaɗai haram, duk abin da ba wannan ba ya zama me shine wa qad fassala lakum ma harrama alaikum, ya riga ya fayyace muku abin da ya haramta muku ai tuntuni, illa ma turitum ilaihi, sai fa abin da kuka tilasta sa ko kai gare shi, shine fa man tarra ghayra baghin wala adin fa inna rabbaka ghafurur rahim. Idan mutum tilasta sa zai ci mushi, kaga wannan shine fi dacewa da wannan ayar. Ina fata an fahimta, saboda wannan duk cikin sura ɗaya ne, kuma dukkanin su wato a sura ce Makkiya gaba ɗayanta. Ubangiji ta'ala ya ce wa zaru zahiral ismi wa batina, ku ƙyale zunubi na zahiri wa batina da zunubi na batini. Ku ƙyale ayyukan laifi waɗanda ake yi a ɓoye, ku ƙyale ayyukan laifi waɗanda ake a bayyane. Aya ta faɗi haka saboda su mutanen Makka a lokacinsu sukan ga cewa aibu ne mutum ya yi zunubi a bayyane, amma in ya ɓoye babu wanda ya sani babu laifi, ya sha, amma asirinsa ya bayyana a gane shi ne laifi. To sai Allah madaukakin sarki nuna a'a, in dai laifi ne to laifi ne, sawa'un a bayyane shi ko kuma a ɓoye yake. Wa zaru zahiral ismi wa batina innal ladzina yaksubuna al isma, lalle waɗanda suke aikata ayyuka na zunubi sayujzauna bima kanu yaqtarifun, za a yi musu sakamakon irin abin da suke aikatawa. Sai Allah ce
ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه وإنه لفسق.
Wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alayhi, kar ku yadda ku ci abin da ba a ambaci sunan Allah akai ba. Yana ƙara jaddada musu dai, dan saboda kar wancan tunani da aka jefa cikin zukatansu yayi tasiri game da su. Wala ta'kulu, kada ku ci, mimma lam yuzkar ismullahi alayhi, daga dukkan abin da ba a ambaci sunan Allah akan sa ba. Wa innahu lafisq, lalle cin abin da ba a ambaci sunan Allah akan sa ba fasikanci ne.
Na'am.
Wato kaucewa ta farkin gaskiya ne. Wa inna shayatina, lalle shaytanu daga cikin mutane ko aljanu, la yuhuna ila awliyaikum, za su rinka yin wahayi ila awliyaihim kai zuwa ga waliyansu. Ash-shayatin yuhi ba'dhum ba'dha, shaytanu daga cikin mutane na yin wahayi zuwa ga shaytanu, wato shaytanu daga cikin aljanu na yin wahayi zuwa ga shaytanu daga cikin mutane. Shine wa inna shayatin, lallai shaytanu daga cikin aljanu, la yuhuna ila awliyaihim, za su rinka yin wahayi zuwa ga mabiyansu, majibinta lamaransu cikin mutane, liyujadilukum, dan su samu hujjar da za su yi jayayya da ku.
Na'am.
Wato wancan tunani da mutanen Makka suka zo suka faɗa muku cewa wai dan me za ku ci abin da kuka kashe da kanku, ku ƙyale abin da Allah ya kashe muku, yana daga cikin wahayi da shaidanu suke wa junansu. Ina fata an fahimta.
Na'am.
Dama mun karanta a jiya, yuhi ba'dhum ila ba'din zukhrufal qawli gurura, wato sashin suna yawa sashi wahayi, ka ce musu kaza. To wannan ku ta sha faruwa a lokacin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato mutanen Makka su je wajen Yahudawa a Madina su ce ko ne malamai, mutumin ya ce mana kaza, ya ce mana kaza, me ja mu ce masa? Sai ce ku ce masa kaza, ko ku yi masa tambaya kamar da kaza. Kaga yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum wa in ata'tumuhum innakum la mushrikun. In har kun ce za ku bi su ku yi musu da'a cikin abin da suke faɗa, innakum la mushrikun, to lalle ku a wannan lokaci kun zama mushrikai kenan.
Na'am.
Ma'ana kun zama tare da su kenan. Da haka ba za ku yi musu biyayya ba cikin duk abin da suke so su faɗa. To wannan magana kuwa ba magana ce da ta faru ta ƙare a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. A yau kafirai saboda da suke da ƙarfi a duniyance sun yi ƙoƙarin su sa, wato su sa mu cikin matsatsi. Menene sa mu cikin matsatsi? Ta yadda a madadin mu laƙana musu kalmar shahada su shiga musulunci, a'a sai suka ɗauko buhu-buhu na tuhuma, mudu-mudu na tuhuma suka je wa musulunci, sai suka mayar da mu a matsayin masu kare kai. Su ce ba kwa ba mata yanci, mu yi ta tsayawa muna ta bayanin yancin mata.
Na'am.
Ba yancin dan adam a cikin addini, mu yi ta tsaya muna bayanin yancin dan adam. A addinin ku akwai tsanani, mu yi ta tsaya muna cewa addinin babu tsanani. Kai har ma suna ƙoƙarin ma fassarar musuluncin ma su za su bayyana yadda suke so musuluncin ya zama, idan ya so mu ko mu bi shi a yadda suke son ya zama.
To.
Za ka gane wannan a cikin rubuce-rubuce da dama nasu da kuma kafofin watsa labarai da suke da suna tasiri yanzu da yawa, har wanda suke magana a madadin musulunci. Na sha ji ko a talabijin ko a rediyo wani mutum na magana akan musulunci, idan an zargi musulunci da ta'addanci, sai ai musulunci ba dan ta'adda ba ne. Kwarai da gaske musulunci ba dan ta'addan addini ba ne ba. It's good, wannan magana ce mai kyau. Amma dan ma ka gane musulunci ba dan ta'adda ba ne ba, musuluncin fa yana nufin peace, Islam yana nufin peace.
To.
To kaga wannan mummunan fassara ce, turawa ce suka so su yi mana wannan fassarar, mu ɗauke ta a haka. Waye ya ce musulunci yana nufin peace? A ina aka faɗi wannan? Ka ɗauki kalmar Islam gaba ɗayanta a cikin kowane kamus, ta yaya zaka bata wannan fassara? To amma su abin da turawa suke nufi da peace din, wato mu zauna mu daƙile su ci gaba da cinmu da yaƙi, su ci gaba da sace tattalin arzikinmu, su ci gaba da farlanta mana ideologies ɗinsu, su ci gaba da farlanta mana demokuraɗiyyarsu, su ci gaba da farlanta mana dukkan wani tunaninsu. Idan ya so mu kuma da an yi magana sai a ce ai peace, peace, sai addinin musulunci zaman lafiya, zaman lafiya.
Na'am.
Wanda hakikanin abin da kalmar Islam take nufi total submission, cikakkiyar sallamawa, ba ni da zaɓi sai abin da Allah ya ce. Idan ka ce na shiga musulunci, kana nufin na sallama, ba ni ra'ayi, ba ni da ra'ayi, ba ni da ganin dama, ba ni da cewa, ba maganan abin da ake so a gidanmu ko a garinmu ko a yarenmu ko a kabilanmu, sai abin da Allah yake so ta hanyar manzansa. Kaga wannan shine musulunci, ta waye ga dukkan wani tsari sai tsarin Allah. Wannan shine Islam. Amma kaga sai suka fassara mana wancan, shikenan har ma masu wa'azi kaji mutum na faɗa ko mutum ya rubuta da sauransu. To ire-iren waɗannan kalmomin suna nan da yawa. Wato sun samu a matsayin masu kare kai, a matsayin mu tallata musu addinin musulunci. A me suke suka da shi su zargi musulunci da ta'addanci? Jihadi. Sai ka tambaye su, ka kawo dukkan yaƙin da manzon Allah ya yi guda ɗaya wanda manzon Allah ne ya tsokani kafirai, ba kafirai ne suka tsokane shi ba.
To.
Ka kawo guda ɗaya daga cikin yaƙe-yaƙe.
Yakin da musulmai suka fi kowanne cin nasara, yaƙin Uhudu. Yakin da musulmai suka fi kowanne shan wahala, yaƙin a'a, wato wanda musulmai suka fi cin nasara, yaƙin Badar. Wanda musulmai suka fi kowanne shan wahala, yaƙin Uhudu. To a daidai ina? A daidai lokacin manzon Allah na Madina shi da sahabbai. Uhud ɗin nan dutse ne daga cikin duwatsun Madina. Mutanen Makka ne suka ciyo kilomita 420 don su zo tsakaninsu da Madina kawai kilomita 5. Duk mutumin da ya zo tsakaninsu da garinka kilomita 5, ya ci tazarar kilomita 420. Ka zo kuka yi faɗa da shi, kai da shi watsu kanoni. Kai da garinka kilomita 5 a shiga garinka, ko shi da ya taho kilomita 420?
Na'am.
Yakin Badar da musulmai suka ci nasara, shi kuma an yi shi ne a filin Badar. Tsakanin Madina da Badar kilomita 70. Tsakanin Makka da Badar kilomita 370 ko sama da haka. Su waye suka zo suka tsokano ɗinsu?
Kafirai.
To dukkan yaƙin da za a yi sai ka samu haka ne. Musulmai an zalunce su, sun tashi su rama. Musulmai masu rauni a ji a kwato musu yancinsu. Wannan fa shine fa. Amma dukkan yaƙin da Turawa suka yi su ba ta'addanci ba ne ba.
To.
Kuma gaba ɗaya dukkan wani yaƙi da manzon Allah ya yi, wanda aka fi cin nasara aka kashe kafirai shine yaƙin Badar, an kashe mutum 70. Mutum 70. A yammacin yau kawai a Iraki, a Fallujah, Amerika ta kashe nawa?
To.
Daga wata ɗaya zuwa yanzu cikin wannan wata mai alfarma, Isra'ila ta kashe nawa a Filistin?
Allah.
Sannan a Nagasaki da Hiroshima da Amerika ta jefa makamashin nukiliya a wajen, a cikin lokaci guda an kashe mutum 250,000, wanda a tarihin yaƙe-yaƙen musulunci gaba ɗaya ba za ka iya bayar da wannan alƙalin ba na yaƙin da annabi da wanda Abubakar da Umar da Usman da Ali suka yi gaba ɗaya. Ka ce sun kashe mutum 250,000, mutum ɗaya kawai daga sama ya jeho wannan ya kashe mutum 250,000. Shi kuma su ba 'yan ta'adda ba ne ba. Su ne manzanni na demokuraɗiyya a duniyar yau, manzanni na jakadun yancin ɗan adam a duniyar yau. Kawai tunda suna da CNN, suna da kafofin watsa labarai, mu kuma an samu a matsatsi, sai a haɗa ku faɗa da yan uwanku, ai musulunci ne, waɗansu sun tsananta, sun tsananta. Kai ka kasa fahimtar tarihin musuluncin naka, kuma ka kasa fahimtar rayuwar Turai din. Kai baka fahimci ayoyin Alkur'ani ba, kai baka fahimci siyasar duniya ba. Kawai a rinka cusa maka wata aqida kana yaɗa ta, kana bata yan uwanka musulmi.
Allahu akbar.
Da haka dai a nan gurin akwai buƙatar bayyana musulunci yadda yake a Qur'ani da hadisi, akwai buƙatar bayar da analysis din abubuwa da suke faruwa a duniya ƙarƙashin ayoyi na Alqur'ani da hadisi da mutane su waye. Amma ba haka ba sai a samu cikin matsatsi. Wato kullun ya zanto mu addinin mu ana zargin mu kawai kare ka muke, ai mu ba kaza ba ne, ai mu ba kaza ba ne ba. Duk ta'addancin da mutane suka ba a gina ta'addanci ba, ba a kira shi ta'addanci sai in musulmi ne suka yi. America ta kashe, ba a kira shi ta'addanci ba. Isra'ila ta kashe, ba a kira shi ta'addanci ba. Rasha ta kashe, ba a kira shi ta'addanci ba. Kasashen musulmi nawa za ka lissafa wanda aka kashe musulmin da babu iyaka? Ka kawo wata ƙasa wadda ba ta musulmi ba ɗaya da za ka ce an kashe waɗansu gawawakin da ba iyaka. A Algeria kawai yaƙin kwatan yanci da musulmai suka yi da ƙarƙashin Faransa, suna da mutum miliyan 1 da aka kashe. Wannan wanda ke da diga ta bayar, Faransa ma kanta ta yarda da wannan alƙalin, ta kashe mutumin Algeria mutum miliyan 1 a 1960, ta kashe mutum miliyan 1.
Na'am.
Ko wani kusa da 1960 lokacin da aka yi yaƙin neman yanci. To wannan sai ku ce a Algeria fa kadai, banda sauran wurare. Sannan mutanen Italy kuma sun kashe mutane nawa a Libya da suka yaƙi Umar Mukhtar?
Na'am.
Sannan mutanen Bulgaria, mutanen ina ne, duk gashi nan gurin inda aka karkashe mutane babu iyaka. Amma duk waɗannan ba sa cikin ayyuka na ta'addanci. Kawai dan mutane sun fi mu kafar watsa labarai, kuma dai yawancin mu mun zama kamar gidadawa, ba mu da bakin yin magana. Sannan waɗanda ya kamata su kare musulunci ba sa fitowa su kare shi, sai waɗanda su kuma suke iyakacin ƙoƙarin su a daidai level ɗinsu, a daidai capacity ɗinsu, kuma sai a dakushe su a ce ko ba ku yi kaza ba, ko ba ku yi kaza ba. Shi kuma wanda zai kaza kuma yake yi kaza. Ina ganin a wannan ayar ya kamata mu dakata.